Faɗuwar Sokoto daga hannun Fulani. Sokoto ta faɗi daga hannun Fulani a shekarar 1903. Turawan Ingila sun ci Sokoto da yaƙi ne a ranar 15 ga watan Maris a shekara ta 1903. Wannan yaƙi shi ne ya kawo ƙarshen ikon gashin kansa na daular Sokoto, wacce dama asalinta daula ce ta Hausawa, Fulani suka ƙwace ta. Yadda abin ya faru shi ne: Shiri da shigo-shigon Turawa. Manufar mulkin mallaka. A ƙarshen shekarun 1890, ƙasar Birtaniya ta ƙudiri aniyar mamaye ɗaukacin arewacin Najeriya. Dabarar Lord Lugard. Gwamnan Turawa Sir Frederick Lugard ya fara cin sauran masarautu kamar Bida, Yola da Kano ɗaya bayan ɗaya don ya raunana hedikwatar daular Sokoto. Haɗuwar runduna. A farkon shekarar 1903, rundunar Turawa ƙarƙashin jagorancin Kanal Morland ta taso daga Zaria, ta biyo ta Argungu, sannan ta yi gaba zuwa birnin Sokoto. Ranar gwabzawar yaƙi a Sokoto. Fitowar dakarun Sarkin Sokoto da ta Turawa suka zo dab da Sokoto. Sarkin Sokoto Attahiru I ya tara dakarunsa kusan mutum 6,000, mahaya dawakai da sojojin ƙasa, a wani fili a wajen birnin don kare mulkinsa. Bambancin makamai. Sokotawa sun yi amfani da tsoffin makamai kamar masu, kwari da baka da takubba, su kuma Turawa suna ɗauke da manyan bindigogi na zamani na lokacin kamar su Maxim guns, bindigar da ke kwararo harsashi da kanta, da manyan igiyoyin yaƙi. Ƙaramin juriya. Ko da yake dakarun Sokoto sun nuna bajinta da rashin tsoro, makaman Turawa sun riƙa karkashe mutane da dawakai cikin ƙanƙanin lokaci, wanda hakan ya tilastawa dakarun daular tarwatsewa, yayin da Sarkin Sokoto ya gudu. Bayan ya bar birni. Bayan Turawa sun shiga Sokoto a ranar 15 ga Maris, ba su sami kama Sarki Attahiru ba. Sarkin ya ƙaddamar da hijira, inda ya fita tare da dubun-dubatar mutane masu biyayya gare shi da nufin barin ƙasar baki ɗaya domin kada su rayu ƙarƙashin Turawa. Yaƙin Burmi. Turawa sun bi sawun Sarki Attahiru na tsawon watanni. A ranar 27 ga watan Yuli na 1903 aka yi ƙazamin yaƙi na ƙarshe a garin Burmi kusa da Bajoga a jihar Gombe ta yanzu, a inda Sarkin Sokoto Attahiru ana tsakiyar fafatawa ya mutu tare da ɗaruruwan mayaƙansa bayan an yi musu ruwan harsasai. Abin da ya faru bayan yaƙin. Bayan kashe Attahiru, Turawa sun koma Sokoto, suka naɗa ɗansa Muhammadu Attahiru na biyu a matsayin sabon Sarkin Sokoto. Sai dai sun rage masa iko na siyasa da na yaƙi, suka bar masa jagorancin addini kawai. Wannan tsarin shi ne ake kira da mulkin indirect rule, inda Turawa ke juya sarakuna ta bayan fage. Yaƙin Burmi. Ga yadda yaƙin Burmi ya kasance. Yaƙin Burmi, ko wanda ake kira da Turance Battle of Burmi, shi ne yaƙi na ƙarshe kuma mafi zafi da ya kawo ƙarshen ikon mulkin Sokoto a baki ɗaya a hannun Turawan Ingila. Wannan yaƙi ya faru ne a ranar 27 ga watan Yuli a garin Burmi, wani tsohon garuruwa ne da ke kusa da Bajoga ta yanzu. Wannan yaƙi ba wai kawai an yi shi don Faɗa ba ne, ya kasance dandalin nuna tsantsar jarumta da Sarki Attahiru ya yi don ci gaba da mulkar garin Sokoto da wasu garuruwan na Hausawa. Yadda yaƙin ya kasance, sanadiyyar yaƙin shi ne hijirar da Sarki Attahiru ya yi zuwa wannan guri. Saboda shi Sarki Attahiru ba ya son Turawa su mulke shi. Bayan Turawa sun ci birnin Sokoto a watan Maris na shekarar 1903, sai Sarki Attahiru ya ƙaddamar da hijira. Ya bayyana cewa ba zai taɓa zama a ƙarƙashin mulkin Turawan Ingila ba. Taron jama'a da Sarki Attahiru yake tafiya zuwa gabas da nufin takawa har ƙasar Makka, dubun dubatar mutane suka rinƙa bin sa. Sarakunan garuruwa, malamai, mata da yara duk suka bi shi, amma sarakunan Fulani da kuma wasu daga cikin Fulani. Matattarar Burmi. Bayan kwashe watanni ana taƙaddama da ƙananan artabu da Turawa, Sarki Attahiru da jama'arsa suka taru a garin Burmi. Garin ya kasance babban birnin dakarun Mahadiyya masu tsatstsauran ra'ayin addini, ƙarƙashin jagorancin Malam Jibril Gaini da magajinsa Malam Bello. Nan ne dakarun daular da na Mahadiyya suka haɗe kai don fuskantar Turawa. Yadda gumurzun yaƙin ya kasance. Harbe-harben farko kafin babban yaƙin na watan Yuli. Turawa sun taɓa kai hari Burmi a watan Mayu, amma dakarun garin suka yi nasarar hana su turmushe su, har ma suka kashe wasu jami'an Turawa. Wannan ya fusata Sir Frederick Lugard, inda ya ba da umarnin a haɗa gagarumar runduna don murƙushe garin baki ɗaya. Kewaye garin. A ranar 27 ga watan Yuli, rundunar Turawa ƙarƙashin jagorancin Major Marsh ta kewaye katangar garin Burmi da manyan bindigu na zamani. Faɗan cikin gari. Turawa sun yi amfani da igiyoyin yaƙi suka ɓargaza katangar garin, sannan sojojin su suka shiga ciki. An yi faɗan gida da gida mai cike da zubar da jini. Dakarun gida sun yi amfani da takubba da mashi suna jifa da harbin kibiyoyi, inda suka nuna su ba za su sallama wa Turawa ba. A nan ne aka samu nasarar kashe Sarki Attahiru. Kamar inda wani ya faɗa, a daidai tsakiyar faɗa kusa da babban masallacin garin, wani harsashi ya sami Sarki Attahiru a goshi, nan take ya mutu. Tare da shi manyan sarakuna da malamai kusan 600 duk sun mutu a wannan wuri. Kisan kisa. Bayan mutuwar sarkin, Turawa sun ci gaba da ruwan harsashai, inda aka kashe mutane kusan 10,000 na dakarun gida, ciki har da wanda ma ba su da makami a hannu. Shugaban rundunar Turawa Major Marsh shi ma ya mutu a wannan yaƙin bayan kibiya mai guba da ta same shi. Halakar da garin. Bayan sun sami nasara, Turawa sun ƙona garin Burmi baki ɗaya, sannan suka hana mutane sake zama a wurin har abada domin kada ya zama wurin tunawa da juriya. Sakamakon yaƙin Burmi. Cikakken mulkin mallaka. Wannan nasara ta Turawa ita ce ta tabbatar da kafa Arewacin Najeriya gabaki ɗayanta, wato abin da ake kira da Northern Nigeria Protectorate, a ƙarƙashin ikon Turawan Burtaniya. Gudun wasu masu zuwa Sudan. Ɗan Sarki Attahiru, wato Mai Wurno, ya sami nasarar tserewa daga yaƙin tare da wasu mutane ƙalilan suka yi hijira zuwa ƙasar Sudan, inda suka kafa garin Maiwurno kusa da rafin da ake kira da Blue Nile, Nilul Azraq. Kuma har yanzu akwai jikokin mutanen arewacin Najeriya da ke zaune a wannan gari, wato Mayurno, wanda mutanen wannan wurare Fulani ne. Idan kana buƙatar ƙarin bayani, za ka iya bincika kafa garin Mayurno. Mun gode.